Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV. A barkanku da wannan lokaci, muna miƙa muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu a fassarar mafarki a wannan lokaci, wadda za mu ba da bayanin fassarar mafarkin wake da da yawa daga cikin mutane suke kiranmu suke tambaya cewa sun yi mafarkin wake. To alhamdulillah, yau za mu ba da bayanin fassarar mafarkin wake. To amma dai a taƙaice muna da sanarwa, muna so mu faɗa wa mutane cewa kiranmu da ake yi a layin da ba na kira ba, da Allah mutane su yi haƙuri su daina. Akwai layi da muka ajiye na kira, akwai kuma layi na turo murya kawai. Yadda yake su kansu masu turo muryar dai su dinga yin haƙuri wani lokaci, saboda suna turowa ɗin su ga ba a samu amsawa akan lokaci ba, ba lamari ne, muna da uzurruka da yawa, sai dai su dinga mana haƙuri. To amma dai za a ga shi wadda na kira ne, za a gan shi 080 ne kawai, 69038188. Wannan shine na kira kawai. Shi kuma layi na turo murya na WhatsApp ne kawai. Ana za a gan shi *23470 ya fara haka. To insha Allahu rabbi, duk wanda zai turo murya ta can zai je ya tura insha Allah. Alhamdulillahi, a mafarki na wake idan har mutane sun yi shi, mafarki ne wadda da yawa daga cikin mutane suna yin sa, suna mamakin menene Allah yake nuna musu a ciki. To shi kai tsaye idan mutum ya yi mafarkin wake, albishir ne ake bashi, ba wani damuwa ba ne. Albishir ne ake bashi da cewa ya yi farin ciki, ya yi farin ciki, ya ji daɗi, wani abun farin ciki da murna zai fuskanto shi da wani alkhairi da ba shi da misali, sai misalin yadda ya ga waken zai fuskanto shi insha Allahu. Haka nan idan mutum ya gan shi gashi da yana cin wake ɗin bayan an dafa shi, to shi ma wannan yana nuna alkhairi ne mai girma zai samu wanda ya zama wannan mai mafarki ɗin. So jiya kuma akwai wata baiwar Allah mace ta ce wai idan ina magana mafi yawa bana cewa wai bana cewa idan mata sun yi kaza ko in mata sun gani, kawai hidi ne ta bayanin maza maza, wai dan Allah da ya haƙuri in saka maza. To shikenan, alhamdulillah, har maza har mata ma. Idan mace ta yi mafarki ita ma ga ta nan tana cin wake, to ita ma alheri ne. In kuma ta yi mafarkin waken gashi nan haka tsabarsa ko da kwansansa, to shi ma dai in ta yi mafarki insha Allahu rabbi, a shi ma wannan yana nuna alheri ne da abubuwan farin ciki da za su same ta. Mace mai ciki idan ta yi mafarkin wake a baccinta, shi wannan albishir ne gare ta da cewa za ta haifi wani ɗa ko wata ‘ya mai kyau wadda za ta amfane ta a cikin rayuwarta. Shi kuma mutum idan mara lafiya ne ya yi mafarkin wake, wake irin kore haka wanda yake cikin kwansansa kamar da ɗanyantakarsa kenan haka ya yi mafarki, to in Allah ya yarda waraka ne za ta same shi daga wannan jinya tasa insha Allahu. Haka nan idan mutum mara lafiya ne shi ma ya ga farin wake ɗin, to shi ma wannan alhamdulillahi waraka ne zai samu akan damuwar da ta dame shi insha Allahu rabbi a cikin wannan mafarki da yayi. Don haka idan mutum ya yi mafarki a cikin baccinsa ya ga wake, to shi wannan alheri ne da yake fuskanto shi. Kuma idan mutum ne da yake cikin hali na kunci da damuwar rayuwa sai mafarkin wake, to wannan buɗi ne da yayewa ne ga wannan damuwa tasa insha Allahu rabbi. A idan kuma mutum mara ya ga mafarkin wake kuma gashi mara lafiya ne mafarkin haka ɗin a cikin rayuwarsa, to wannan ana nuna masa cewa insha Allahu rabbi ba da daɗewa ba Allah subhanahu wa ta'ala zai warkar da shi a cikin wannan jinya da take damunsa in Allah ya yarda.
Sannan mutumin da ya ga wake gashi nan a cikin baccinsa, kamar ko an bar masa tarin wake haka, misali kamar ko babansa ko wani a danginsa ya bar masa wake mai yawa, to ana nuna masa zai samu gado na shi wannan bawan Allah, ma'ana wancan bawan Allah zai riga shi rasuwa. In kuma mutum mai aure ne, in mutum mai aure ne ya gan shi ga shi nan ya yi mafarkin wake, to shi kuma wannan ana nuna masa in Allah ya yarda matarsa za ta haifa masa ɗa na kirki wanda zai zama mai biyayya gare shi insha Allahumma rabbi, kuma zai zama ɗa ne da zai amfane shi in Allah ya yarda. In kuma mutum ne wanda ya zama ɗan kasuwa ya yi mafarkin wake, to shi kuma wannan ana nuna masa wata dukiya ne da zai isa zuwa gare ta ta hanyar wannan kasuwanci nasa, zai samu riba mai yawa. Sannan idan har mutum ya mafarki gashi nan yana ɗaukan wake, har ma ba mamaki idan dafaffe ne yana ɗiba yana taunawa yana ci, to wannan ana nuna masa insha Allahumma rabbi zai samu cikar burinsa akan wasu abubuwa da ya sa wa gaba insha Allahu. Idan kuma mutum ya gan shi gashi nan ya ga tsiron irin an sabuwar shuka ta wake ta fito, to kai tsaye shi kuma wannan a mafarkinsa, in Allah ya yarda zai samu wani tsira ne daga wata damuwa ko wani al'amari da ya sa shi gaba insha Allahumma rabbi. In kuma mutum ne wanda yake da harkoki na kuɗaɗe, to in Allah ya yarda ana nuna masa zai samu riba, zai samu wasu abubuwa masu yawa a cikin harkokinsa in Allah ya yarda. In kuma manomi ne, to ana nuna masa shi ma zai samu wani kuɗi a ƙarƙashin wannan harka ta shuka da ya ga ya yi ɗin insha Allahumma rabbi, gwargwadon yadda ya ba da hankali a kan wannan aiki nasa, to gwargwadon yadda insha Allahumma rabbi zai samu riba, zai yi farin ciki sosai insha Allahu. Idan har mutum kuma ya ga ya yi mafarkin wake haka, kawai tarin wake gashi nan haka a gabansa, to shi wannan kuma alkhairi ne kawai da rabo da zai samu insha Allahu a cikin rayuwarsa, ba shi da wani damuwa in Allah ya yarda. In kuma mutum ƙwayannin wake ya gani, ya ga ƙwayannin wake ga sunan burjik a gabansa, to in yana cikin firgici na wani abu, to in Allah ya yarda nutsuwar rayuwa ce za ta zo masa da alkhairi, ba shi da wani matsala in Allah ya yarda. In kuma mutum ya gan shi ga shi dan ya tashi ya je yana siyan wake haka a kasuwa ko a wurin masu sayarwa, ko da ma misali a ba wani irin wannan gurin ba, ya ga ya ɗebo shi yana amfani da shi ko ya je yana saya, to in Allah ya yarda ana nuna masa wani abu ne zai samu na alheri na kuɗi in Allah ya yarda. Da kuma misali mutum ya ga kamar ya dafa wake, ya ɗauko ko ya sa a cikin firji ko a wani guri ya ajiye, to ana nuna masa wannan zai samu wani dukiya da zai zo ya ajiye ta, ya bata kulawa, ya samu alheri a ta dalilinta insha Allahumma rabbi. In kuma mutum ya ga ya yi mafarkin wake, to kai tsaye in ɗauka aka yi aka bashi, to zai samu kyauta ne daga gurin wani. In kuma zuwa ya yi ya kwaso a gonarsa ko ya gan shi yana ɗiban wake a wani guri, to in Allah ya yarda wannan ana nuna masa zai samu arziki ne na halal insha Allahumma rabbi a cikin baccinsa. To idan kuma mai mafarkin mace ce, saboda matan sun yi korafi sun ce mu dinga haɗawa da su, to alhamdulillah za mu dinga ba da yawan misali su ma da su insha Allah. Idan kuma mai mafarkin mace ce budurwa haka, ta yi mafarki ga ta nan ta ga wake haka a cikin baccinta, to ita wannan yarinya budurwa idan ta yi mafarki, to idan tana cikin wani ruɗani na samari da suke zuwa neman da, to in Allah da za ta fita daga cikin wannan ruɗani, za ta samu mijin da ya dace da ita insha Allahu.
In kuma mace ce wadda ta zama mai aure, ta ganta ga ta nan tana kamar wanke wake, to wannan ana nuna mata ita ma rayuwa ne za ta samu mai nutsuwa nan gaba insha Allahu. In ma tana cikin firgici a cikin zaman gidan mijinta, to in Allah ya yarda za ta samu fita daga wannan damuwa insha Allahu. In kuma budurwa ce wanda ba ta da aure kai tsaye, sai ya zama ta yi mafarkin tarin wake ko an ɗebi dafaffen wake an bata, to ita kuma wannan ana nuna mata ba da daɗewa ba in Allah ya yarda za ta samu saurayi da zai aure ta. In kuma tana da wani wanda take so ne, abubuwan al'amarin auren sun ƙi, an gagara a tsayar, to ana nuna mata za a tsaye da ranar aure, za a yi auren insha Allahu. In kuma ba wani matsala ma, tana son su yana son ta, ba a ce ba za a bata shi ba, to za a sa rana ne in Allah ya yarda ba tare da daɗewa ba insha Allahu. Amma idan har ya zamana cewar ita mace budurwa ɗin ta yi mafarkinta ga ta nan ta tsaya tana ta tara wake, amma kuma waken da ta gani kai tsaye ba mai kyau ba ne, irin wake ne mai tsutsa, tana ta tarawa ko tana ta tara shi tana aikinsa, to in tara shi take tana ta abubuwa ko wankewa ko gyarawa, to idan ta samu ta tsince masu kyau daga ciki, ana nuna mata insha Allahu rabbi akwai muskiloli da take ciki ko za su fuskanto ta, za ta fita daga ciki insha Allahu. In kuma waken da ta gani gaba ɗaya ba ma mai kyau, tana ta tarawa amma mummunan wake ne, ba mai kyau ba ne, irin duk ƙwari sun kashe shi ɗin nan, to wannan ana nuna mata cewa za ta shiga cikin wasu mushkiloli na rayuwa. Don haka wajibi ne ta yi haƙuri, ta zanna ta yi ta addu'a har Allah subhanahu wa ta'ala ya fidda ita daga wannan hali ɗin. In kuma ta yi mafarki kawai tana tara waken ne a ƙasa, to wannan ana nuna mata tsiranta ne insha Allahu. Na ƙarshen abin da za mu fassara wadda yake shi ma dai akan layin yarinya budurwa ɗin ne, idan ta yi mafarki ga ta nan ta miƙe tana dafa wake mai yawa a cikin mafarkinta, to ita wannan yarinya kai tsaye ana nuna mata insha Allahu rabbi da yawa daga cikin matasa samari za su fito da batun neman aurenta, kuma za a samu wanda a cikinsu in Allah ya yarda zai aure ta cikin lokaci kalilan, sannan kuma zai zama yana da wani yanayi wanda za ta ji daɗinsa insha Allahu rabbi a cikin rayuwarta in Allah ya yarda. Don haka saboda yanayi ba ma so ya zama karatun yana yin yawa sosai, saboda mutane da yawa ɗin za su ɗan dinga gajiya da kalla, to za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya sanar da mu ya fi mana. Insha Allahu rabbi za ku dakance mu, za mu haɗu a karo na biyu akan fassarar mafarkin wake, kuma in Allah ya yarda in za mu yi bayani na gaba za mu tashi da bayani ne akan yanayoyi da matar aure in ta ga fassarar mafarkin wake kala kaza kala kaza da yanayi da sauran wanda ba mu bayani ba, insha Allahu za mu bayani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.